بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ومن أسمائه تعالى الحميد، ومعناه المحمود لأنه حمد نفسه وحمد عباده.
حمده عباده. Min asma'ihi ta'ala, daga cikin sunayensa Ubangiji maɗaukaki akwai alhamidu, wato abin yabo. Wa ma'anahu, fassararsa shine almahamudu, abin yabo. Sai ce li'annahu hamida nafsahu, domin shi Ubangiji subhanahu wataala ya yabi kansa. Sannan wa hamidahu ibaduhu, kuma bayinsa ma kuma sun yabe shi. To shi yasa zan Mahmud, ya yabi kansa kuma bayansa sun yabe shi. Ba abin da Allah ya fi so irin yabo, na haka ya yabi kansa da kansa, kuma ya cancanci yabon. Sannan bayi ma kuma su yabe shi, kun an yabe shi kuma an gode masa, kuma ya sake ƙara mutum abin da ya ba shi din. To shine.
ويكون أيضا بمعنى الحامد
Li nafsihi, yana zama kuma dai ma'anarsa shine alhamidu li nafsihi, mai yaban kansa. Wali amali da'ati, ko mai yaban ayyuka na gari. Idan bawa ya yi masa abu sai ce ni'mal abdu, madalla da bawa yayi kaza, wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. To shine wannan, shine hamidi kenan, yana yabawa bayansa wanda suka yi aiki na gari sai ya yaba musu.
وسمى النبي صلى الله عليه وسلم محمدا.
Sai ambaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ambace shi Muhammad.
وأحمد.
Wa Ahmada, kuma da Ahmadu.
ومحمد
Bi ma'ana Muhammad. Bi Muhammadu ma'anarsa Muhammad ya abin yabo.
وكذا وقع اسمه في
Fi Zabur Dawuda, haka nan sunansa ya zo a cikin Zabura ta Annabi Dawuda alaihi salam.
وأحمد بمعنى أكبر أحمد.
Man Man hamida. Ahmadu shine bin akbaru man hamida, mafi girman wanda ya yi godiya.
وأجل من
Kuma mafi girman man humida, wanda aka yaba.
وقد أشار إلى نحو هذا بقوله.
Hassan. Ya wato Hassan ya nuni zuwa wannan da faɗarsa: wa shaqqa lahu min ismihi liwijillahu fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadu. Haka ya ce agarru alaihi lin nubuwati khatamun taluhu ko wato agarru, wato shine mai farin feci wanda ba shi da kwatankwaci, kuma dan fara gurin mahaifansa. Alaihi lin nubuwati khatamun, yana da hatimi na annabta, sannan tana bayyana, sannan wata shahadu, ana kuma gane ta. Sai ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, ya tsago sunansa daga sunansa don ya girmama shi. Fazul arshi mahmudun wa haza Muhammadun. Eh, ya ce in kana so ka gane girman sa, ce idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu, ko ya ce wa damma ilahu wa damma lahu min ismihi a wa damma ilahu isman nabi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'azzinu ashhadu. Ubangiji ya hada sunansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yaushe mai kiran sallah ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, to kiran sallah ba zai cika ba sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan a gaban sa yi masa wannan waƙa Hassan ibn Sabit, bambadan Annabi alaihi salatu wassalam, ya saka masa alheri.
من أسمائه تعالى
Daga cikin sunayen Ubangiji maɗaukaki Ar-Ra'ufur Rahimu, Sunan Allah ne.
وهما بمعنى
Nan mutaqaribin, suna da ma'ana makusantar juna.
وسماه في كتابه بذلك.
Kuma Allah ya ambaci annabi mai tsira da mancin Allah a littafinsa da wannan suna. Faƙala bil mu'minina ra'ufur rahim, haka ya ce ya ba shi wannan suna. To da ka sifa ce ko yasa ta zama da jarra, bil mu'minina ra'ufur rahim muta'alliqun bi jari wal majrur, to da ka sifa ce.
ومن أسمائه تعالى الحق المبين.
Daga cikin sunayen Ubangiji maɗaukin sarki akwai alhaqqul mubinu, gaskiya wacce take mabayyaniya.
ومعنى الحق الموجود
Ma'anar haqqu al-mawjudi samamme, iku amruhu, wanda al'amarinsa yake tabbatacce, shine alhaqqu.
والمتحقق أمره
Yace zalika bi anna Allah huwal haqqu, shine almutahaqqiqu amruhu, al'amarinsa tabbatacce ne. Yace ana ce anna Muhammadan haqqu wa anna sa'ata haqqun.
وكذلك
To duk wayannan shine almutahaqqiqu amruhu, abin da zai tabbata ba makawa sai ya zo, haka yake, ba kawalwainiya bace, shine haqqu.
وكذلك المبين
Zalikal mubinu, haka nan shi ma mubinu,
أي البين أمره
ai albayyana amruhu, wanda al'amarinsa yake a bayyane, wa ilahiyatu, da kuma ubangidantakarsa, kasancewarsa Ubangiji a fili yake, bana ya bayyana wa abana kuma ya bayyana dai bi ma'anan wahidin, da ma'ana guda ɗaya.
وإلهيته أبانا أنا واحد ويكون بمعنى المبين لعباده أمر دينه
Amra dinihim, yana zuwa da ma'anar mai bayyana wa bayinsa aiki ayyukan al'amuran addininsu da kuma makomarsu.
ومعاده. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم بذلك في كتابه،
Ya ambaci manzo Allah mai tsira da wancan Allah da wannan fi kitabihi, a littafinsa Alqur'ani, ya ce
فقال: حتى جاءهم الحق
haqqu wa rasulun mubin, hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. To shine kaga rasulun mubin ya zo, alhaqqu ma kuma ya zo.
وقال:
Ya kuma faɗa a wani gurin
قل إني أنا
a nan nazirul mubinu, ya ce shine a nan nazirul mubinu, yana da bayani akan mubinu din ne.
وقال
A wani gurin ko Ubangiji ya ce
جاءكم الحق.
ja'akumul haqqu, shine dai alhaqqu din yake yana fassara shi, sunan annabi ne alaihi salam.
وقال: فقد كذبوا بالحق لما جاءهم.
Ya Allah ya ce bil haqqi lamma ja'ahum, sun ƙaryata alhaqqu yayin da ya zo musu, shi ma dai annabi ake nufi a nan alaihi salam.
قيل محمد،
Wata faɗa aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ake nufi, wakila alqur'an, wata faɗa aka ce alqur'ani ake nufi.
وقيل القرآن. ومعناه هنا ضد الباطل،
Abin fassararsa a nan diddul baɗi, da wato kishiyar abin da yake ba daidai ba, ɓanna.
والمتحقق صدقه
Wanda gaskiyarsa ake tabbatar da ita, wa amruhu, da al'amarinsa,
وأمره، وهو بمعنى الأول.
shine ma'anarsa ta farko.
والمبين المبين أمره
Al-mubinu kuma albayyinu amruhu, wanda al'amarinsa yake a fili, wa risalatuhu, da kuma saƙonsa, aiken da Allah ya yi masa, ko kuma almubayyinu anillahi ta'ala ma ba'asahu bihi, mai bayyanawa a madadin Allah, yana bayyana ma ba'asahu bihi, abin da Allah ya aiko shi da shi,
ورسالته أو المبين عن الله تعالى ما بعثه، كما قال تعالى:
kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce lin nasi ma nuzila ilaihim.
لتبين للناس ما نزل إليهم.
Shi yasa aka ce dole a samu sunna. Allah ce litubayyana lin nasi ma nuzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. To shine yake fassara Alqur'ani da kansa a aikace, ya nuna mutane ga yanda ake nufi, ga yanda ake nufi, ga yanda ake nufi. Shine
ومن أسمائه تعالى النور،
daga cikin sunayen Ubangiji maɗaukaki sarki annuru, akwai annuru.
ومعناه ذو النور، أي خالقه
Fassararsa min nuri, ma'abocin haske, ai khaliquhu, mahalicin haske, munawwiru samawati wal ardi, ko mai haskaka samai da ƙasai, Bil anwari, da hasake.
أو منور السماوات والأرض، بالأنوار. والمنور قلوب المؤمنين بالهداية.
Mu'minin bil hidayati, mai kuma haskaka zakatan mu'mini da shari'a, shi ke sa shari'a a zuciya sai a karɓa.
وسماه نورا.
Allah ya ambaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nuran, haske.
فقال: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Wa kitabun mubin, ja'akum minallahi nurun shine haske, wa kitabun mubin, da kuma littafi mabayyani.
قيل محمد،
Aka ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ake nufi da kalmar nuru, wakila alquran, wata faɗa aka ce qur'ani ake nufi.
وقيل القرآن. وقال فيه:
Kuma ya faɗa a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa sirajan munira, wato fitila mai haske.
وسراجا منيرا. سمي بذلك لوضوء أمره
Ruhi amrihi, an ambace shi da aka saboda bayyana al'amarinsa a fili
وبيان نبوته
da bayanin annabtarsa
وتنوير قلوب المؤمنين
da kuma haskaka zukatan muminai da masana Allah subhanahu wata'ala da abin da izo da shi.
والعارفين بما جاء به.
Su Larabawa lokacin da aka zo da wannan ayar nurun waje sirajan munira, da a ce a yi sirajan mudi'a duk ba za su karɓa ba, saboda masana larabci ne. Shi munir shi ne wanda yake ɗasar haske daga wani abu, amma mudi shi ne wanda yake da haske na ƙashin kansa, kamar ita rana, ita wanda ji za'ala shamsa sai ce diya'an, amma wal qamara Nura, ita haske ne nata na ƙashin kanta, take kyalkyali da kanta, kuma haskenta mai zafi. Shi ko nuru ba haskensa ba ne, zuƙa yake ya ɗasa a jikin wani abu, kamar irin tarbin nan da ake ta shi misbahun nuri, dan alhazai suka zo, in ka zo ka kara masa cocilan, in ka ɗauke, in ka shiga ɗaki mai duhu sai gan shi tar. To shine nuru, ɗasa yake. Saboda aka shi wata karɓar haske yake. To wannan da aka ce sirajan munira, wato fitila mai haske, mai karɓar haske, da an ce mudi'an sai su ce shi ƙirƙiri ƙur'ani da kansa, amma tun da ya zama muniran sun yadda ba shi akai karɓowa akai, shi sai kowace kalmar ƙur'ani ya saka akwai mahallinta, sai suka haƙura. Eh, daga jin muniran to ba nasa ba ne, karɓa iki zai sala.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayen maɗaukaki sarki ash-shahidu,
ومعناه العالم،
shine ma'anahu al'alimu, masani.
وقيل الشاهد على عباده يوم القيامة.
Yawmal qiyama, shine mai shaidawa ga bayansa ranar tashin alƙiyama.
وسماه شهيدا وشاهدا.
Allah ya ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam shahidan da kuma shahidan.
فقال: إنا أرسلناك شاهدا.
Yace arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Eh,
وقال:
ya kuma faɗa a wani gurin wa yakuna rasulu alaikum shahida.
ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Eh, wa bi ma'anar awwali, wannan na farkon ne dai mai shaida akan bayi.
وهو بمعنى الأول. ومن أسمائه تعالى الكريم،
Daga cikin sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki akwai alkarimu,
ومعناه الكثير الخير.
fassararsa mai yawan alkhairi shine alkarimu.
وقيل المفضل،
Al-mufdilu shine mai fifitawa, mai ba da baye-baye.
وقيل العفو،
Wata faɗa ka ce al'afu, mai yin gafara da rangwame.
وقيل العلي.
Wata faɗa aka ce al'ali, maɗaukaki.
وفي الحديث المروي في أسمائه تعالى
Fi asma'ihi ta'ala, da cikin hadisan da aka rawaito a cikin sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki akwai al'akaramu, wato al'akaramu.
الأكرم.
Wani sunan haka yake manzo, wani sai su fitar maka da asma'ul husna ba wannan da muka sani ba. In suka bi hadisan annabi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai su tafi da su. Yanzu a wannan da muke babu sittiru, amma a cikin hadisai akwai sunayen da akwai anda Allah ya ambaci annabi alaihi, Allah annabi alaihi salam ya ambaci Allah as-sittiru. Sai ga sa Sheikh Muhammadu Ratib Nabulsi ya taba gabatar da asmaul husna guda 99, amma ba wannan ba, shi ma hadisan ya bi Ya fitar. Shine wannan al'akaramu, shi ma a wayancan babu, amma a hadisi akwai shi.
وسماه تعالى كريما.
Ya matsa maɗaukin sarki ya ambace shi karim.
بقوله إنه
Bi qaulihi da qauli rasulin karim, qauli rasulin karim. Ila Muhammadun Wa qila Jibrilu.
محمد.
Wasu suka ce Annabi alaihi salatu wassalamu ake nufi, wasu suka ce Jibrilu ake nufi.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi mai tsira da muncin Allah ya faɗa da kansa:
أنا أكرم ولد آدم.
Ni ne mafi girman 'ya'yan Adamu gaba ɗaya.
ومعاني الاسم
Sahihatun, ma'anar wa'annan sunaye ko ma'anar, wato ma'anonin wannan suna, sahihatun fi haƙƙihi sallallahu alaihi wasallama, ingantattu ne a cikin haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan abin da aka faɗa yana da shi.
ومن أسمائه تعالى العظيم.
Daga cikin sunayen Ubangiji madaukin sarki akwai al'azimu.
ومعناه الجليل.
Lilu sha'ani, mai girman sha'ani.
الذي
Kullu shay'in dunahu, duk abin da ba shi ba a bayansa yake, ƙasa da shi yake, ba abin da yake sama da shi, shine al'azimu kenan. Kullu shay'in dunahu, kullu shay'in khaifun minhu wa huwa aminun min kulli shay. Ana wa ta'ala.
وقال في النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya faɗa a cikin sha'anin Annabi mai tsira da amincin Allah: ala khuliqin azim, haka ya ce, innaka la ala khuliqin azim.
وإنك ووقع في أول السفر
Sifirin min at-Taurat an Isma'il. Ya zo a cikin farkon wato littafi na at-Taura daga Isma'il. Wa sayalidu aziman
وسيلد عظيما
li ummatin azima, sayalidu aziman, za a haife shi aziman mai girma, li ummatin azimatin, ga al'umma mai girma.
فهو عظيم.
Shi mai girma ne, subhanallah.
على خلق عظيم.
Fa huwa azimun wa ala khuluqin azim ne, kuma yana kan tada mai girma.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunan Ubangiji maɗaukakin sarki akwai aljabbaru.
ومعناه
Almuslihu, shine mai gyara, mai gyara al'amura.
وقيل القاهر.
Wata wadda aka ce aljabbaru ma'anarsa alƙahiri, mai rinjaye.
وقيل العلي.
Azimu shine maɗaukaki mai girman sha'ani.
وقيل المتكبر.
Aka ce almutakabbiru, mai girma.
وسمي النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب داود
Bi jabbari. An bace Annabi mai tsira da amincin Allah a littafin Annabi Dauda alaihi salam, an bace shi jabbar.
فقال تقلد أيها
Ya ce: jabbaru saifaka, e karata takobinka ya kai wannan jabbar, wato mai rinjaye. Fa inna na musaka, domin wahayin da ya sauka gurinka
وشرائك
da kuma shar'o'inka, maƙaronatun bi haibati yaminika, tana tattare da wato kwarjini na damarka, shine takobin da kake riƙe da shi.
ومعناه في حق النبي صلى الله عليه وسلم.
Ma'anarsa a cikin haƙƙin Annabi mai tsira da mucin Allah:
إما لإصلاح بالهداية
il ummata, ko dai saboda gyara al'umma da shiryar da ita, bil hidayati, da shirya, wata alimi, da kuma koyar da ita ilimi, bi a ada'ahu, ko kuma da rinjayen da yake wa abokan gabarsa da takobi, alu'uluwi manzilatihi alal bashari, ko saboda ɗaukakar darajarsa akan dukkan ɗan adam,
والتعليم أو لقهر وعظيم
da kuma girman haɗarinsa, wato al'amarinsa.
ونفي عنه
Wana fa anhu ta'ala
تعالى
fil qur'ani jabariyatu takabburi, amma jabariya ta girman kai Allah ya kore masa, jabbarin ba na girman kai ba ne a nan, allati la taliqu bihi, bata cancanta ga Annabi alaihi salam. Faqala: kuma anta alaihim bi jabbar.
فقال
Shikenan, ya kore masa wannan na girman kai, wancan na da shari'a ne.
ومن أسمائه تعالى
Daga sunan Ubangiji madaukakin sarki Al-khabiru, al-khabir.
الخبير. ومعناه المطلع
Bi kunhi shay, ma'anarsa shine al-muttali'u bi kunhi shay'i, Wanda yake tsinkaya a haƙiƙanin komai, ba baya ba komai gundarinsa, cikinsa da bayansa yana kallonsa, shine alkhabiru.
Al'alimu.
Bi haƙiƙati, wanda ya san haƙiƙanin komai.
Wakila.
Wata faɗa aka ce ma'anarsa shine al-mukhbir, mai ba da labari.
Wa qala Allah ta'ala.
Allah maɗaukin sarki ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira.
Ar-Rahmanu.
Allah.
Qala al-qadi Bakr
bin al-Ala'i, alƙali Bakar bin al-Ala'i ya ce bisu'ali gairun nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka umarta aka ce ya tambayar ba annabi ake nufi ba alaihi salam.
al-ma'muru
Da ce fas'al ba da annabi ake ba, haka ya ce.
Wal mas'ul al-khabir.
Wanda kuma za a tambaya alkabiru masani Huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, shi zai a tambaya, shine fas'al bihi khabira, sai ce annabi ake nufi alaihi salam.
huwa an-nabi. Wa qala ghayruhu.
Wannan sa kuma ya ce bal sa'ilu annabi sallallahu alaihi wasallam, mai tambayar shine annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wal mas'ul
Wanda za a tambaya huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki.
Fa nabiyyu
Fannabiyu
khabirun bil
bil wajhaini, wato masani ne ta fuska biyu, almazkurai ne wanda aka ambata. In shi zai tambayar khabiru ne, in shi za a tambaya khabiru ne. Ya cancanta duka.
Ila li'annahu alimun ala gayati
Min al-ilmi, domin shi masani ne ala gayatin min al-ilmi, a bisa gaya ta sani, wato mutuƙa ta sani, bima a'lamahu Allah, domin abinda Allah ya sanar da shi min makanuni ilimi, daga rufaffen ilimin na Ubangiji, ma'arifati, da kuma girman ma'arifa.
wa azimu Wa mukhbiru.
A'a, mukhbirun li ummatihi bima uzina lahu, ko mai ba al'ummarsa labari ne bima uzina lahu, da abin da aka yi masa izini, fi ilamihim bihi, cikin sanar da su shi. Sai abin da aka ce sanar da al'umma, abin da ba a ce sanar ba zai sanar ba. Su kansa sabai ruwan da akwai abin da ya sanar da su, suka ce ba yanda za a yi sanar da wani, da za su faɗa wa mutane sai a yanka su. Haka Abu Huraira ya ce, kowane yana da iyaka ne.
Wa min asma'i ta'ala
Daga cikin suna Ubangiji madaukin sarki akwai Alfattahu.
Wa ma'anahu al-hakimu
Baina ibadihi, fassararsa shine mai hukunci tsakanin bayinsa.
Aw fatihun
Abwabi rizqi, ko kuma mai buɗe ƙofofin arziki, war rahamati, da kuma ƙofofin rahama, wal mungaliqi min umurihim, ya buɗe abubuwan duk da suka rufe na al'amuran bayinsa, sai ya buɗe musu shi.
war rahmati mungaliqu Aw yaftahu qulubuhum.
Ko kuma yana yaftahu qulubahum, yana buɗe zukatansu, wa basairahum, da basirarsu, rifatil haqi, wato da sanin gaskiya. Sai ya buɗe zuciya sai ta san gaskiya, buɗe basira sai ta bayyance gaskiya, shine fattahu.
Wa yakunu aidan bi ma'ana
Nasir, yana kuma zama dai da ma'anan nasir, ita Kano a fattahu ne.
Ka qaulihi ta'ala.
Kuma faɗa sa madaukakin sarki, taftihu faqad ja'akumul fatu, shine fatu, shine nasara kenan.
In tastaftihu Ay in tastansiru
Ja'akum nasr, in kun nemi taimako, taimakon zai zo muku.
Wa qila ma'anahu mubtadi'in fath.
Fatewan nasr shine mai fara wato budewa da kuma samun nasara.
Wan nasru.
Har shine alfatewan nasr a da suke.
To wasamma Allah ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Fatih.
bil fati. Allah ya ambaci annabinsa mai tsira da wancan Allah da sunan alfatihu fil Isra'i dawili, a cikin hadisin Isra'i na mai tsawo, Rabi ibn Anas, daga riwayar Abi Rabi'i dan Anas, na Abil Ali ya ce, daga Abil Ali ya ce, da waninsa, daga Abi Huraira radiyallahu anhu.
fil hadisi min riwayat an wa ghairihi Wa fihi min qawli Allah ta'ala.
A cikinsa akwai faɗan maɗaukakin sarki a cikin wannan hadisin, waje altuka fatihan wa khatima, Na sanya ka fatihan mai buɗewa, wa khatima kuma cikamaki.
khatima.
وفيه من قول النبي صلى الله عليه وسلم
A cikin wannan hadisin sai a cikin faɗan manzo Allah mai tsira da mucin Allah fi sana'ihi ala rabbihi, a cikin yaban da yake wa mahalicinsa,
وتعديد مراتبه
da kuma jeranta da faɗar yawan yawa na maratibihi, darajojinsa.
ورفع لي ذكري.
Ya ɗaukaka sunana. Waj'alani fatihan wa khatiman, ya sanya ni fatihan mai buɗewa, wa khatima kuma cikamaki.
فيكون الفاتح هنا بمعنى الحاكم أو الفاتح لأبواب الرحمة على أمته.
Shi kenan. Sun je.
والفاتح لبصائرهم بمعرفة الحق.
Shi ne a nan, shi ne fatihu li basairi mai ma'rifatil haqqi, ta hanyar sanin gaskiya, wal imani billahi, da kuma ba da gaskiya da Allah, shine fatihu ne. Awin nasiri lil haqqi, ko kuma mai taimakon gaskiya. Wal mubtadi bi hidayatil ummati, da kuma fara da shirye da al'umma.
والمبدئ
Al mubadda al muqaddam fil anbiya, wato abin gabatarwa a cikin annabawa alaihi salatu wassalam.
والخاتم لهم كما قال صلى
Mai kuma cika maki gare su kamar yadda sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
كنت
Walal anbiya fil khalqi, ni ne farkon annabawa a wajen halitta, wa akhirahum fil ba'si, kuma ni ne na ƙarshen sa a aikowa. Saboda duniya ta tsufa, duk tsoho yana buƙatar rarrashi da buƙatar wato tarairaya, to ta riga ta tsufa, jikuna sun yi rauni. Amma da mutum jikinsa malam ai ba ƙaramin abu ba ne, nufus ɗin haka shi wuta za a ƙona mutum sai a kawo garwashi saka hannu ya ƙone imurmushe ce don wannan za mu ji tsoro, wanda zai sai wannan lokacin kafin zuwa annabi haka ɗan adam yake, zuciyar akwai ƙarfi, jikin akwai ƙarfi. A ce a ga mace tana tafiya za ta sassaƙe, wancan ina za ki, ai mutuwar ƙananan yara ake masu shekara 400, wasu ne ƙananan yara, yara annoba ake ta ƙananan yara, sassaƙo musu magani ma ba su su sha. To lokacin duniya haka take da ƙarfafa da shekaru mala, sannan soyayya da gaske suke, ƙiyayya da gaske suke. To sai tasa al'umma sai duniya tana ta tsufa, tana buƙatar lallaɓawa, sai aka aiko wanda yake ra'ufur rahim. Duk ayyukan ibada sai aka ɗauko da su da sauƙi, komai aka gyara shi, sannan kuma an sitirta ta, kuma akwai hikimar sitirta ta. Ta zo a ƙarshe, ba wata al'umma za ta zo a bayan ta balle ta fallasu ta san me aka yi. Saboda ka agal fatiyar al'umma kenan, ta ga garin wasu sama ita ba a garin ta ba, shine hikima.
ومن أسمائه تعالى في الحديث
Ashakuru, daga cikin sunan Ubangiji madaukin sarki wanda ya zo a hadisi akwai ashakuru.
ومعناه
Fassararsa almusibu mai ba da lada alal amalil qalil, a bisa aiki kankane sai baka lada ribis.
وقيل المسني على المؤمنين.
Mudi'ina, wata ba da aka ce almusini alal mudi'ina, mai godiya mai yabon wanda suke masa biyayya, kamar ne ke ce ni'mal abdu innahu awwab, inna wajadnahu sabiran, ni'mal abdu innahu awwab, wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. To irin wa'annan da inda bai suka sai ya ba musu.
ووصف بذلك نبيه
Yahu Nuhan alaihi salam, ya siffanta annabinsa Nuhu alaihi salam da wannan suna.
فقال إنه كان
Hudan shakura ne ake siffata.
وقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم نفسه بذلك.
Annabi mai tsira da aminci Allah shi kuma ya siffanta kansa da wannan da kansa.
فقال أفلا
Ya ce la akunu abdan shakura, eh, ba zan zama bawa mai yawan godiya ba.
أي معترفا
Bini amir rabbi, mai ikirari da tabbatar da ni'imomin ubangiji na,
عارفا بقدر
ko masani da wato da kadar, wato da girman wato ni'imar da ya mun.
Musiniyan alaihi, ko mai godiya gare shi da yaba masa.
Mujhidan nafsi.
Mai kuma ƙoƙari akan kaina.
Fi ziyadati.
Fi ziyadati, a cikin ƙari, min zalika, akan wannan. Li qawlihi la in shakartum la azidannakum. Eh, wannan godiya da yake don itirafi ne bi ni'ami rabbihi. Arifan bi qadri zalika, ya san girman abin da aka yi masa. Musiniyan alaihi, kuma yana yaba wa ubangijin da ya masa wannan. Sannan bugu da ƙari, mujihidan nafsihi, yana ko kansa ƙoƙari fi ziyadati, in yi wannan ƙaro ƙari zai samu, domin Allah ce la in shakartum la azidannakum.
Wa min asma'i ta'ala al-alimu.
Daga cikin sunayen Ubangiji madaukin sarki akwai al-alimu wal allamu alimul gaibi wa shahadati.
wal wa
Duk wannan sunayen Allah ne.
Wa wasafa nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bil ilmi.
Ya siffanta annabinsa mai tsira da mace Allah da ilimi.
Wa khassahu
Bi maziyatin minhu, ya kuma keɓance shi da daraja ta ilimin, ya ce ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
wa allamaka
Haka ne, shine. Ya shi wani balaraban kawai ta mai sai na Ali radiyallahu anhu yake cewa zai iya ga masa falalolin annabi alaihi sai to zaka iya faɗar kwanakin duniya? Ya ce a ce duniya Allah ya ce kwana mata'un qalil, abin da Allah ya ce kankanin abu ka kasa faɗa, to wanda ya ce fala alaika azima ya zaka da ita? Ba ka iya ba. In kana so ka san falalolin annabi alaihi to fara ƙirga kwanakin duniya. In ka ƙirga shi kenan. Wannan ka do malaman falaki iya abin da suka samu wanda suka gani a jikin duwatsu wanda ake iya karantawa na zanen dutse a ce shekara kaza. Kwanakin bana karanta na ga cewa sun gane duniya iya wadda aka gani a cikin zane tana da shekara biliyan 4.5, banda wanda ba a sani, biliyan 4.5. Ta ma ce mata'un ƙali ce wanda ya ce kalla ce kankani ne, ta za ka yi da wanda ya ce alaika azima? Sai baka isa ba ai falal annabi sai dai ka hakura. Shi nake ce a hasidahu ya ce mut ina aishaka an kadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu yuqadu bihi jayshin wa Umar masjidu. Ya mai masa mai hasada ga annabi sai ya mutu. Mut ina aishaka an kadu, rayuwarka a gurɓace take cikin wahala. Fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu, shi a duniya da lahira shine shugaba. Yuqadu bihi jayshun, da shi ake jagorar sojoji, shine mayakin da bai shiga makarantar soja ba, kuma duk wani mai makarantar soja iya yaki. Wai Umar masjidu, da shi kuma ake raya masallatai. To sai wani suka ce ai mai ishina ya ce a mutu, ya ce ba haka da sai a cire kamar ya ce a hasi da hu ish, wanda yake wani ba sun hasada irayu, rayuwa a cikin kunci da ɓacin rai za ta ƙare, domin zai ga abin da baya so. Shugaba ne duniya lahira, sai dai mai ƙin ya rayu a haka, ma ba zai canja ba, kuma kullum gaba ike alayhi salam. Amin.
Wa qala
Yace wal hikmata kuma ma lam takunu ta'lamun, da ya ambace shi da wannan.
Wa min asma'i ta'ala al-awwal wal akhir.
Daga cikin suna Ubangiji madaukin sarki akwai al-awwal wal akhir.
Wa ma'anahuma
Ma'anar sa shine
as-sabiqu
lil anbiya'i lil ashiya'i qabla wujudiha, wanda ya riga komai kafin samuwarsu,
wal baqi
kuma wanda wanzaje ba da fana'iha, bayan komai ya kare.
Wa tahqiquhu
Amma tabbatar da ma'anar wannan
annahu
laisa lahu awwalun wala akhir, ba shi da farko ba shi da ƙarshe, shine ma'ana al-awwal wal akhir.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah mai tsira da matsala shi ko ya ce kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, shine farkon annabawa a wajen halitta, fil ba'si, kuma na ƙarshen sa aike.
Wa akhirahu Wa fussira bi hadha qawluhu ta'ala.
Da wannan aka fassara faɗarsa madaukakin sarki, wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin.
Wa idza akhadna
Eh,
minka min
wa min nuhin.
فقدم محمدا
Sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da suna annabi alaihi a farko minka, sai ce wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa, shi da ya fara sa shi.
وقد أشار إلى
Hawin minhu Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, sai na Umar dan Khattabi radiyallahu anhu yayi nuni zuwa kwatankwacin wannan.
ومنه قوله.
Ganin da cikin sa akwai fadarsa.
نحن
Akhiruna sabiquna, mu ne na ƙarshe kuma as-sabiquna ko marigaya. Eh, nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshe a zuwa, amma as-sabiquna ko na gaba a shiga aljanna, shine as-sabiquna, za mu riga kowa shiga aljanna.
وقوله أنا أول
Wadda man tanshaqqul ardu anhu, ni ne farko wanda ƙasa za ta fara tsagewa gare shi ranar alƙiyama.
وأول من
Yadkhulul jannata, ni ne farko wanda zai fara shiga aljanna.
وأول شافع.
Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon mai ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda za a ba wa ceto.
وهو خاتم
Nabiyina wa akhirur rusul sallallahu alaihi wasallam, shine khatamun nabiyina kuma shine ƙarshen manzanni alaihi salatu wassalam.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunansa madaukakin sarki alqawiyyu
القوي وذو القوة
zulquwwatil matinu, zulquwwatil matinu.
ومعناه القادر.
Fa'anarsa qadir, mai iko.
وقد وصفه الله تعالى بذلك.
Allah ya siffanta annaba mai tsira da amincin Allah da wannan.
قال ذي
Ya ce quwwatin inda zil arshi maki. Ila Muhammadun wakila Jibrilu, ya ce ma'anarsa biyu ce, wani sun ce Muhammadu, wani sun ce Jibrilu alaihi salam.
ومن أسمائه تعالى الصادق في الحديث.
A cikin faɗar wato sunayensa maɗaukakin sarki as-sadiqu sunan Allah ne fil hadisil ma'sur, ya zo a cikin hadisin da aka rawaito.
وورد في الحديث أيضا اسمه صلى الله عليه وسلم بالصادق.
Zikirin masduqi ya zo kuma a cikin hadisi kuma dai sunan annabi mai tsira da mace Allah as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa. Sallallahu alaihi wasallam.
ومن أسمائه تعالى
Alwali wal maula.
الولي.
Wal maula, daga cikin sunayensa madaukin sarki akwai wali, akwai maula.
والمعناه
Kuma Nasiru, ma'anarsa an-nasiru.
الناصر. وقد وقال الله تعالى الله ورسوله.
Faqad qala Allah ta'ala Na walikum wallahu wa rasuluhu.
وقال صلى الله عليه وسلم
Ana wali kulli mu'min.
أنا ولي كل
Mu'min, shikenan kalmar ta fito, wali ta fito.
قال الله تعالى
Allah madaukin sarki ya ce aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي وقال صلى الله عليه وسلم
Manzara mai tsira da wancan Allah kuma ya faɗa maulahu wa Aliyu maulahu, haka ya ce wanda na zama maulansa to Aliyu ma maulansa ne.
من كنت
A hajjin bankwana kenan da ya tafi wani guri da ya sauka ya yi sallah a zahar, sai ya jingina da wani abu, sai ce man kuntu maulahu wa Aliyu maulahu, Allahumma wali man wallahu wa adi man adahu, ya wuce.
ومن أسمائه تعالى العفو.
Sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sunansa madaukakin sarki akwai al'afu.
ومعناه
Ma'asararsa as-safuhu, mai kau da kai.
وقد وصف الله تعالى بهذا
Nabiyahu fil qur'ani wat tawrat.
والتوراة.
Wa amarahu bil afwi. Allah ya siffanta annabinsa mai tsada mun ala qur'ani da at-taura da wannan, sannan ya umarce shi da afwa.
فقال
Yace huzil afwa, ya shine.
وقال
Fa'afu anhum wasfa, shikenan.
وقال له جبريل.
Jibril ya ce da shi
وقد سأله
an qawlihi huzil afwa, ya tambaye Jibril akan menene huzil afwa.
قال أنت عفو
Man zalamaka, kai gafara, kai rangwame ga wanda ya zalunce ka.
وقال في التوراة والإنجيل.
Ya faɗa cikin attaura da anjila fil hadisil mashhuri fi sifatihi, A cikin hadisi ingantacce na sifar Annabi alaihi salamu.
Laysa bifazzin.
Laisa bi fazzin, wato Annabi alaihi ba mai fushi ba ne, wala galizin, ba mai kaushin hali ba ne, walakin ya afuwa yasfahu, yana afuwa yana kau da kai. Yasa mai shi nake cewa afuwan aniz zallati hatta ka annahu sawa'un ladaihi man yudi wa man ya'si. Afuwan aniz zallati hatta ka annahu sawa'un ladaihi man yudi wa man ya'si. Ya kau da kai, duk wanda sai ya ƙyale shi. Don Abu Lubaba ya je ya samu wannan tuntuɓa da ake shi cikin mutane, da ya je ya gama sai ce kun san me zai muku? Za a sai haka, wato duk yanka su zai. Ya ce ban ɗaga ƙafata ba sai na san na ci amanar manzon Allah sallama, na fallasa abin da bai ce in faɗa ba. Da ya taho bai tsaya ko ina ba sai masallaci, sai je Sariya, wannan al'amudin yanzu ake cewa Uswanatu Abi Lubabata ko Uswanatu Tauba. Ya je sa igiya ɗaura kansa, ya ce sai dai Allah ya kwance ni. Annabi alaihi ya zo tar da shi da asuba, biya ya ce ai ga abin da ne. Sai Allah kwance to ba da ma in kwance ka, da baka faɗi wannan karɓa sai in kwance ka, amma tun da kace sai Allah ya kwance ka ba inda za sai a haƙura. To sannan yayi kwana da kwanaki aka, sannan wahayi ya sauka, Ubangiji ya ce ya yafe masa, sannan Annabi sai zai kwance igiyar. In aka yi sai ya afuwa, wani abin ko sai ya dakatar. Yanzu kamar waje ta yi masa, ta zuba masa guba a cikin karfata, kaga yafe mata iya, bai taba ta ba alayhi salam. Wani abin kuma sai dakatar, ya shafi Allah sai abin da Allah yi. Ka'ab ibn Malik, Murarata ibn Rabi da Hilal ibn Umayya da ba su je Tabuka ba ridwanullahi alaihim, sai ce sadakata sai da suka kwana 50. Sannan wani ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu huwar ra'ufur rahim. Sai ce wa ala salasati allazina khulifu. To shikenan aka yafe musu, aka yi komai. To haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. Kullum yana ta jan hankalin mu akan yin wannan da yin haƙuri akan abubuwa da mutane za su yi su cuci mutum. Kaga sai na Abubakar radiyallahu anhu bayan abin da ya faru da sun Musdahu da sauransu wanda suka na Aisha radiyallahu anha, haka Allah ya ce la ya atali ulul fadli was sa'ati an yutu ulul qurba wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai ce ina so Allah ji kai, ina so da kana yafi masa, zan ci gaba da yi masa alherin da na saba yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.